Sabe.
Baba.
Sabe.
Baba.
Sabe.
Allahumma salli ala Nuruddini. Allahumma salli ala Shamsuddini. Ya mai kashewa da rayawa, sarki kai na fara sawowa kai. Allah ya sa a garin nan namu a zo za a yi aure a kira ɗan dogarai, za a yi gajanci ko tumar kai akwai harka ɗan bara uba Allah.
Sabe.
Ina jin ka baba. Ina jin ka baba.
Sabe.
Baba ina jin ka baba.
Sabe. Sabe.
Ina jin ka baba.
Sabe.
Tsaya kai mun bayani.
Sabe.
Tsaya kai mun bayani.
Sabe.
Ina jin ka.
Sabe.
Baba.
Sabe.
Baba, tsaya kai mun bayani.
Sabe.
Ina jin ka baba.
Sabe.
Ina jin ka baba.
Kai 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 kai. Bari bari bari.
Kamar yawan bari sai na kace shi.
Na ga maka.
Kamar yawan bari, ya za a iya shigo gidan mu baba ka ce mun in bari sai na kace su yau ai sai ka kawo mun ci cikin
Ni ba nake ga amana suka bari ko?
Ba zan bari ba sai na kace shi.
Bari. Bari ba kaga kaga. Ni fa nake ma magana. Ni nake maka magana. Rabu da shi, ƙyale shi. Ya haƙuri. Fita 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 fita.
Duba wannan bawa ba. Kawai buri na ga mai inda zan samu Halima.
Sabe. Ya haƙuri Sabe. Ya haƙuri Sabe.
Duba wannan ba. Ina ƙara gama kawai gama inda zan yi ido biyu da Halima.
Ba komai Sabe, ya haƙuri. Ya haƙuri Sabe. Ya haƙuri kaje.
Salamu alaikum. A'a, lafiya lau, ina gajiya. Yaya kasuwar? To alhamdulillah. Ka ganni ma wallahi na fito yanzu haka na ɗan zauna a ƙofar gida. Ƙwarai da gaske. Yaya maga? Subhanallah. Ina zuwa da Allah, zan kirawo ka, zan kirawo ka insha Allah. Malam Sallau.
Alhaji.
Lafiya?
Lafiya lau.
Me yake faru? Malam Sallau, me yake faruwa?
Alhaji.
Lafiya kuwa?
Abin da nake zargi ne ya tabbata Alhaji. Yaron nan, dan bala'in yaron nan, shi Sabe. Ya kafa yarinyar nan tawa, ya zo, ya zo, ya zo, na ce ba zan bai ba, na ce ba zan bai ba. Amma yaron nan ya
Rannan ma da na zo na gan shi a gidan.
Ya makale wa yarinyar nan.
To.
To yanzu abin da nake zargi Alhaji yanzu fa ya tabbata. Yanzu fa ƙarshe yaron fa asiri zai mata, mugun asiri.
To dama kana zargin hakan kenan.
Ina zargin haka. Kuma yanzu na ga duk wasu alamu sun bayyana.
To kwantar da hankalinka. Daga ₦1 har zuwa fan ban san adadi ba zan kashe akan wannan yaron. Zan kashe kuma ba abin da zai faru. Kuma in Allah ya yarda duk asirin da zai ba zai tasiri akan mu ba gaba ɗaya. Saboda ai ba ita kaɗai zai ba hanni.
Abin da nake so Alhaji.
Eh.
Kawai gobe ka aiko a ɗaura auren yarinyar nan ta tare a gobe ma kawai huta Alhaji.
To haka ne yanzu a Malam Sallau ban gagare ka ba. Amma dan ƙara mun zuwa jibi.
Jibi kuma Alhaji.
Eh, jibi Juma'a sai a ɗaura a masallaci. An yi sallar Juma'a sai a ɗaura auren. Saboda wannan wayar da nake yi akwai oda ne da na yo ta kayayyaki, to kuɗin nake jira, akwai wasu kuɗi da za a saka min. To kuma zuwan su nake jira da sun zo in Allah ya da a'a kwantar da hankalinka. Ai ko nan ya zo muna da matasan da zan gayyato wanda su sun san yadda za su ɗau irin matakin da za su ɗauka a kansa. Kwantar da hankalinka.
To shikenan Alhaji.
Ba komai insha Allah.
Shikenan Alhaji.
Ba komai, ba komai malam.
Shikenan Alhaji.
Ka kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru. Ba abin da zai faru.
Dan koma.
Ba komai, ba abin da zai faru malam Sallau.
Allah Allah nake kawai ya fito na shi. Kana
A sabu a sabu ne ni da na ce zan zo, Allah sa dai ba laifi ne ba.
Gani dai kai baka da kwazo. Gwara in sauri in kawo takardar gona ce.
A ta gona ce?
Ta gona ce ai.
A to alhamdulillah.
Na kawo na ce na ganin baka da kwazo, na ce gwara in ƙoƙarin kawo maka. Ka samu ka abun nan.
Ka san ni daɗi na da kai ranka ne azama.
Ai to shi ne.
Wannan takardar gona na ji daɗi.
Yawwa.
Yanda kake ƙoƙari a kanmu kake son ka ga mun ci gaba.
To shine.
Kai ma Allah ya kama ci gaba.
Amin dan annabi amin.
Na fa gode.
Yawwa, ba ni takardar abuna saki in je in kai.
Eh, sai dai matsalar da aka samu, ranka ya daɗe, wallahi da ka san asiri, ina ma shiga gidan takardar na so rubuta. Amma daga zuwan kaɗin nan kan ka tafi na ji boko na goyon kai na ba komai, ba na iya rubuta komai, na koma la ya arafu shay'an. Sun kin fakizin ba ni da komai a kaina, ba na iya rubutu.
To ai yanzu yaya za a yi? Ko wani yaron za a samo maka?
A'a, kuma ranka ya daɗe, yanzu wani ya saka mun mata? Ai alhaƙu in sau matata ni ne. Tunda Allah ya sa da yanzu takardar gona ga ta ta zo, ni kuma in Allah ya na shiga gida yanzu, ko daga abacha da zan dan fara ƙoƙari in kama yanda zan yi ƙoƙarin rubuta sakin nan, sai in kama maka fada. Ranka ya daɗe, haƙuri za ka yi.
Eh?
Haƙuri za ka yi. Yanda kake son ganin ci gaban mu, ranka ya daɗe, mu ma muna son mu ga ci gaban ka. Allah kai kuka.
A'a, ba kuka zan ba.
Ni ma sai kuka ya balle mu wallahi.
Ba ni takardar.
A takardar me?
Takardar gonar.
A haba ranka ya daɗe.
In ya so sai.
Ai wannan takardar gonar da ka bayar.
Eh.
Tunda dai Allah ya sa al'amarin nan ya tabbata, kuma ita giwa in ta wai ba ta waiwaye ai ta wuce. Ai da ke ka san dama wanda yake bi na kuɗin IDPO ne. Kuma ya ce zai turo mota biyu ta 'yan sanda ta zo ta gaida kai.
A'a.
Asabu ne ka? Asabu ne. Aya! Munafikin banza, munafikin wofi. Tunaninka kuka zan? Kai kai kuka, ni ne kuka? In ma tunaninka cewar kai gogaggen dan bariki ne, to ni ma na san barikin. Za ka kawo takarda kuma ka zo ka zagayo ka ce mun za ka ce mun wani abu. Amma ana ga arne gayya ne, ai ko dan isha giya ya zo. Kai ka je kai haƙuri, kai ta gona, ga takarda. Ba wani DPO ko dan kwamiti ba wanda nawa magana.
Allah baka yawan rai. Wato a nan wajen yammacin nan wata gona na gani, anya ba ni za a ba ban ɗan yi noman ranin nan?
A
Saboda abin ya ɗan yi kyau.
A ni zan noma ta.
To.
Ni zan noma ta.
Ba za a duba min wata ba kuma?
A ai kai shekara mai zuwa za ka yi noma, saboda ainihin duk gonakin da za ka noma gaba ɗaya ni zan noma a cikin su.
To, a ina aikin nan da kai mini?
Eh.
Na gano matar waye. Au, yaron nan ne mai kayan miya na bakin titi, wanda kwanakin baya za mu wuce mana rashin kunya.
Oh.
Matarsa ce. Kuma yarinyar alhamdulillah ta yi. Wallahi tallahi. A bani kuma salamu.
Okay.
Ranka da barka da yamma.
Barka dai.
Ranka da na ji hukuncin da ka yanke akan Jummai da Bukari.
To sai yaya?
Amma ranka da ba so ka biya mata ba. Saboda ita ce ba ta da gaskiya, ranka ya daɗe. Duk abin da Bukari zai bata, ba ta gode Allah ba ta gode masa. Sannan dai rashin mutunci. In gari ya waye ko surukarta ba ta gaisawa. Ballantana ta ba ta karin kumallo.
Ba ta gaishe da mahaifiyar mijinta kenan kake magana?
Ba ta gaishe da mahaifiyar mijinta.
To misali har da ita ka aurawa. Wannan hukuncin na riga na yanke shi.
Ranka ya daɗe, dai duba dai.
Jayayya kake yi.
Kai kake so ka abin nan. Yanzu rashin kunya za ka yi a nan koya?
Jayayya yake yi.
Ye?
Allah taimake ka.
Ni wai ka yi magana, ka iya magana ne ma. Mutumin da za ko hannu ka sa ma a baki ba zai ci za ba.
Wallahi tallahi, kuma yin ne ko kunya ba ya je.
Amma mu zo mu yanke hukunci kuma ka zo ka dinga maganganu irin wannan, kana ta maimaita maganganu. So kake ka wahalar da fada kenan.
Ka tashi magana ake maka.
Ce kai ka haife ta.
A duba dai, ranka ya daɗe.
A an duba ka tafi.
Ba duba ce ta sa ni hakan. Amma gata an raba yaro da yarinya kuma ka zo ka dinga mutane shi ne kana abun nan a haka inda ka san mutumin kirki.
Baƙin ciki.
Wallahi ba za ka mare ya rama.
Wallahi baƙin ciki ne.
Amma ga nan yanzu na ga ya fara zakewa. Wallahi. Ni da wani gidi ta riƙe zai zama da wata magana.
Wallahi tallahi na ta maka da ce ya bayar ka. Na ta maka da ce ya bayar.
Wa gata.
Ha kawai.
Cancanta, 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 cancanta.
Hajjaju, ya gidan? Da wallahi daga gan ikon Allah. Daman ba fa ni nake so ba, dan na ga kina min wani gani gani. Mai gari nake wa campaign. Ba wani ba, mai garin garin nan.
Mai gari kuma?
Mai gari mana wanda kika sani. Dan hakkin da kai yana kenan. Na ga zaki kyau, zaki dace da gidansa. Dama ce in kina da ita ai auren nan ki je gidansa ki zauna.
Dakata. Ai na ga mai garin mata huɗu ne da shi.
Ki ƙyale Ki bar wannan magana.
Ni kuma ya zai da ni?
Ka gani. Ki bar wannan batun. Shi da gari za a iya sallama hudun nan. Ki a ɗauko ki daga gidan iyayenki. A mika receipt na aure ya kaki gidan mai gari. Kin ga shi kenan gaba ɗaya sallame su. Iya ke kaɗai a gidan.
Na ga layin nan da ba mushe ne a layin nan. An kuma kenan.
Malam dakata, mai garin ne ya turo ka ka tambaya.
A'a, kin san su mata, a'a, su ba sa mata rabo da kawari. Eh, mata ba sa rabo da kawari.
To me ruwanka da yawon da nake?
Eh, a'a, ba komai. A'a, ni din banza wa ni na. Kina ji na?
Eh.
Za mu zo da mai garin. Eh.
Ku zo ku yi me?
Mai garin kin kuma kenan. Za mu zo da mai garin. Wanda yarinya. Anya bata haɗu da gayan zaure ba kuwa? Da za mu da mai garin fa. Eh. A a a. Ta iyan harawa.
Makara. Kaga abin da ke son gaya maka? Kaga wannan matar? Kullun addu'a nake a kanta. Kullun addu'a nake ta in Allah ya yarda mijinta sai ya mata cika uku. Gargar.
Haba ma sallau.
Allah ba komai.
Haba ma sallau. Ya mata a gidan mijinta zaka dinga mata wannan mummunan fata haka? Kai mata fatan alkhairi mana. Mace a gidan mijinta bai kamata ka dinga mata mummunan fata irin wannan ba.
Ni ba ta addu'a zan mata. Yanzu kana nufin ka ce da naman da ta ci da tsilan da ta ringa ci da dishirin da ya ringa mata a banza ne mata ya ta iska kenan.
A to wannan ba rabanta ba ne, abin da Allah ya kaddara bawa zai ci ai dole sai ya ci.
Haba. A kasuwa ka saro ni? Kaga wannan ma fa karamar addu'a ne mata, dan ma ban mata addu'ar Allah ya sa mijinta su karo da mota yi masa dugu yi masa dugu dugu.
Subhanallah, subhanallah. Haba ma sallau.
Ko kuma Allah ya sa ina da sida idan gwala mata.
Haba ma sallau. Bai kamata kai mata mummunan fata irin wannan ba. Mace a gidan mijinta ai kamata ka bi ta da kyakkyawar addu'a. Amma ba mummunan fata irin wannan ba.
Kaga ni ba wa'azi nake so kai mun ba.
Haba ma sallau. Ai ba magana wa'azi ba ne. Shi bawa irin wannan yana ƙarƙashin ka ko baya ƙarƙashin ka, kai masa kyakkyawan fata shine, amma ba irin wannan mummunan addu'a ba. Kai ma baka san abin da Allah zai kasance da kai nan gaba ba.
Kaga wannan wa'azin naka da shi da ruwa ita tafi da yayi ɗaya suke a gona. Surka ni ba zan ɗauka ba, saboda wannan ni da ita kaga ina da dama zan iya ɗaukar wani makami ko wata bindiga in harbe ta kowa ya huta.
Subhanallah. Haba ma sallau. Ya kamata ka sa zuciyarka ruwan sanyi.
Wato baka san abin da zuciyata take mutsuka ba, baka san irin mugun ɗacin da nake ji ba. Kai da ka san ɗacin da nake ji da baka duhen ma da wannan ba.
Duk irin abin da ta yi maka kai mata kyakkyawar addu'a.
Ah, shikenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. To, Halima nake gani?
Ina wuni?
Lafiya lau. Faɗi abin da yake son faɗa idan aiko ki aka yi.
Dama na zo neman baffa ne.
Baffan uwarki? Wai baffan nan ƙanin uwaki ne ko na ubanki? Wanda yake damun ki ne yarinya nan, me yasa ke da nacin tsiya ne? Ki ƙyale mana yaro, ki fitar masa, ki ƙyale shi ya shaki numfashi. Haba da Allah, kin makale wa yaro sai ka ce tare kuka yi gware kuka fito duniya da shi. Ki kama gaban ki da Allah, ki san inda zaki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ina wuni?
Lafiya kalau. A yata, me yake faruwa ne?
Dama na zo neman baffa ne.
Yanzu kin ga baffa baya gidan nan. Amma ki koma gida yanzu, idan ya zo zan ce izo isame ki, kina son ganin sa.
Tunda ba za ki bari ba, ki je da tabarma da fullo sai ki kwanta, tunda ba za ki bar gidan ba. Tun ɗazuna ce ta koma ta fice daga gidan nan ta tafiya ta abiya gagara malam. Haba.
Je ki Halimatu, je ki.
Wannan wace irin rayuwa ce malam? Yarinya budurwa ta dinga bin saurayi a har gida. Ina dalilin wannan mayata?
Allah Maimunatu, Allah gaskiya Maimunatu, abin da kike bai kamata ba. Na sani dole akwai damuwa a cikin zuciya idan duk lokacin da kika ga Halimatu ɗauka zaki ja haushinta ba don komai saboda a dalilinta ne ake wulaƙanta miki da. To amma ai abin da zaki kula da shi shine ai ita baki da matsala da ita. Ai ita ba ta da laifi, tana son naki, ba ita ce mai laifi ba. Ubanta shine yake da matsala, mu da ubanta muke da matsala ba da ita ba. To Allah in ta zo da kai yanzu ki riƙa danne zuciyarki, ki haƙura. Amma mu matsala da mahaifinta muke da shi.
Gaskiya.
Eh, an san ba daɗi irin wannan, amma haka zaki haƙura.
Shi uban nata ne, shi ma ba shi da tsinkaya. Me son naka?
Ai shi da shi kamata ka yi.
Allah ya kyauta.
Sannan kuma abin da ke so da ke, idan na fita Baffa ya dawo, ke ki gaya masa ki ce je tana son ganin sa.
Baffan ya je wajen ita Halima?
To me?
Ya je ya haɗu da Malam Sallau ɗin kenan ya ci gaba da cin mutuncinsa. Allah ya kyauta.
Cancanta, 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 cancanta.
Hai mai gida, sai ka shigo gida ba sallama sai wata ɗan waƙe-waƙe.
Ba na son tafiya birnin nan baba, saboda kai girma ya kama ka, kuma ni ne nake zaune a gidan nan nake ɗan kula da ku. Idan na tafi birnin nan ban san halin da zan baku ba, hankalina ba zai kwanta ba, zan yi ta tunanin a wani hali na baku.
Baffa, ni ne na haife ka. Duk maganar da za ka furta ta fita daga bakinka har kunne ya ji ta, insha Allah zan fahimci me ka kulle a cikin zuciyarka ko me kake so za ka ci. Fikira da fahimta tana iya sawa a gane abin da zuciya ta kulle ko da baki bai ce komai ba. Kai dai abin da nake so da kai, dukkanin abin da kaga ya sa na tashi daga ra'ayina na bana son ka zuwa ka je, na tashi daga ra'ayina na bana son ka je birni, yanzu na dawo na ce ka zo, yanzu na dawo na ce ka je. To abin da na hango matsalarsa tana da yawa, kuma zuwa birnin shi ya fi zama matsala. Duk mutumin da ka sani a duniya yana da riga guda biyu, yana da ta arziki, yana da ta tsiya. In ka fahimci me nake nufi, idan ka yi nesa, to ka yi nesa daga idanun mai gari, ka yi nesa daga idanun baban Halimatu. Nesanka shi zai rage wani kulli da son sa aiwatar da wani mummunan abu a kanka ko a kaina ko a kan gidanku. Wannan shine fahimtata. Saboda haka ka samu lokaci ka tattara ina ka ina ka, ina da abin da zan baka wanda idan ka je Kano ya ishe ka ka yi sana'a kuma ka yi zamanka har sai ranar da na ce ka dawo, sannan ka dawo. Babu ruwanka da halin da zaka tafi ka bar mu a ciki, inda ba mu muke riƙe da rayuwarka ba in kana Kano, kai ma ba kai kake riƙe da rayuwar mu muna nan. Allah Ubangiji ya kyauta. Ka tashi gida ka ɗauko min abin da zan yi sallah.
Kin san me yasa na kirawo ki nan? Dan in sanar da ke babanmu ne ya bani umarni ya ce in tattara kayana gaba ɗaya in bar garin nan in tafi Kano, saboda wutar da ta ruru a garin nan. Babanki ya rura wuta, mai gari ya rura wuta, gari ya ɗauki zafi, shine ce in tattara kayana Kano.
Ka tafi Kano.
In tafi Kano.
Mu tafi Kano dai. Gaskiya ni ba zan iya rayuwa a cikin garin nan babu kai ba. Don haka wallahi ƙafa ta ƙafarka sai dai mu tafi tare. Ba zan iya rayuwa ba a cikin ƙauyen nan babu kai.
Haba Halimatu, yanzu idan na tafi da ke Kano ina zan ajiye ki? Ni ma baba ne ce in tafi in je in ɗan taɓa kasuwanci, ina zan ajiye ki?
Gaskiya ni idan ka tafi ka bar ni to lalle lalle zan bi ka. Kuma ni babu wanda na sani a Kano, babu inda na sani a Kano. Ƙara ma ka yi haƙuri ka ɗauke ni mu tafi, kaga ka san inda nake, na san inda kake. Amma fa idan ka bar ni a garin nan gaskiya za a iya samun matsala. Tabɗi jam, wai ka ji ma wai ka tafi ka bar ni a cikin garin nan. Kama bani to da wa? Da wannan tulikin mutumin zaka bar ni ko kuma da wancan zaka bar ni ɗan tashan? Da wanne zaka bar ni ko kuma da wannan tsohon najadin mai garin zaka bar ni? Wallahi don haka ƙafa ta ƙafarka, maganan ka tafi ka bar ni ma bai taso ba. Ba zai yiwu ba.
Ni kawai kafa ta kafarka.
To, tunda da kin matsa, ki je ki tattaro kayanki ki kawo in sa a cikin jakata mu lallaba mu tafi, ba sanin kowa, ba wanda ya sani, salin alin.
Yawwa, ko kai fa? Haba. Yanzu na ji sauƙi. Mu je.
Kai ki damu, mu tafi ba wanda ya sani.
Na ji daɗi.
Shi zai maka zaɓi ne, ya cancanta ko a'a, domin shi makaho ne, shi ne yake juya kalar zuciya yadda ya
Ana ta salama, ana ta salama. Wa ake salama ne? A'a. Sabe?
Ya magana Sabe? Ai wallahi baka isa ka yaudare ni har sau biyu ba.
To me dama?
Ka ci kuɗin nawa sannan kuma ka ce za ka aurar da Halima?
Sabe? Ni yanzu kuma me yana a ciki? A yanzu ya magana ta rage tsakaninka da mai gari. Ni ba nan ma ba ni ne madaurin aurenta ba. Ni fa ɗan riko ne. Ɗan riko ne ni da abin da shallin Sabe. Ni yanzu fa ba ruwana, ni kunne na tsu.
Haka ce?
To Sabe, ba sai dai ku je ku karata da abin da ku karata ba, ni me yana kuma? A ku ka je kuma.
To wallahi da kai da mai garin gaba ɗaya za ku ga abin da zan yi a kanku.
To me za ka yi? Me za ka yi? Ka ce za ka yi, me za ka yi? Kai ta kwashewa.
So makaho ne ya kai shiga ba dalili ne, in ya soke ka shi zai maka zaɓi ne, ya cancanta ko a'a, domin shi.
Baffa, Biliya, abin da ya sa ka ji na ce ma ka tsaya ka saurare ni.
Ina sauraron ka.
Baffa, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, Baffa.
Ka ji tsoron Allah. Kai ma musulmi ne. Ya kamata a ce ka tsaya ka tunani, kar ka biya masan zuciyanka ka ɗauki Halima ku gudu ku bar garin nan. Ya kamata kai tunani, baka tsoron gobe alkiyama za ka tsaya a gaban Ubangiji, amma kuma ka tsaya kana biya masan zuciyanka.
Dakata Buliya, abin da nake so da kai, kaka ƙara higa cikin maganar soyayyar mu da Halima, saboda ko ruwa da iska ba zai raba ni da Halima ba, babu abin da zai raba ni da Halima, saboda ka tsaya iya matsayinka, kaka ƙara higa maganar mu da Halima.
Amma ya kyautu ka dubi darajar malam, ko dan darajar mahaifinka malam a garin na ya kyautu a ka tsaya ka duba da darajar gidanku. Amma ba za ka duba da haka ba, sai ka dinga biya masan zuciyanka. Ina rana yanzu a ce yau a garin nan dan malam ya tashi ya ɗauki mace sun gudu. Dan Allah ka duba, dan Allah.
Menene nasabar gidanmu da soyayyarmu da Halima? Soyayya ina ruwanka da nasaba?
Wallahi tallahi kamata ka duba. Ni wallahi da a ce wannan yarinyan ma a ce wai akwai tarihi akan ta wai na bin malamai, wallahi sai ce asirce ka ce wallahi. Wannan ya wuce tunanin mutum. So ba hauka ba ne fa Biliya, so ba hauka ba ne.
Dan Allah ba fa saurara. Biliya, za mu je ka buɗe mun ɗaki in ɗauke ragowar kayana ɗakin ka, ko kuma ba za ka je tsaya za ka yi ka ci gaba da magana ba? Ka san ɗakin ka ba baƙona ba ne ba.
Ali, ba zan ce ma ba zan je ba, ba zan ce ma ba zan je ba. Kawai dai ni gaskiya ne ba zan je na gama ba. Ya kamata wallahi ka tsaya kai tunani wallahi. Allah.
Cancanta shine kaso mai son ka ɓoye da zahiri. Rintsi da wuya kar ka guje masa, riƙe alkawari. Shi ya cancanta kaso a ciki na dubuwa ne ɗari. Ko ya zamto talaka ko ya zamto almajiri.
Ya haji, ya haji, baka da yamma. Alhamdulillah, ranka daɗe. Ya gida? Alhamdulillah. Ya haji, ya haji. Kai, ranka daɗe, na ji daɗin ganin ka. Ai da ban ganka nan ba ma fadar zan yi.
Ta samu ke.
A ta samu, ranka daɗe. Ranka daɗe, magana aure na ce ta taso.
A aure kuma?
Aure na, ranka daɗe.
Sanya alheri.
Amin, amin, na gode, ranka daɗe. Ranka daɗe, da Halima.
Ta Halima kuma?
Halima da gidan Malam Sallau ba?
Malam Sallau.
A wurin kuna ga ko suna biyu ne dai ko wanda Malam Sallau dai ko. A Malam Sallau namu dai nan. Namu nan.
Yanzu akwai abin da za a garin nan ba a gayan ba. Halima ya gidan Malam Sallau.
Ana jin manta ya bai gaya ba. Ƙwarai ku, ranka daɗe.
Ba komai.
Alhamdulillah, ranka daɗe.
Gaskiya Ba komai.
Ka daɗe, kai sanyi.
A'a,
kai sanyi, ba komai. Na gode, ranka daɗe. Na gode, To masha Allah.
kai sanyi.
Huta lafiya.
Ba Za a huta.
Huta lafiya.
Alƙur'an kai sanyi. Kai sanyi. Sanyin Ba fa ita bace ba fa.
Ba tafi gidan Malam Sallau.
Ba ita in Malam Sallau ya ma haka yana sallama.
Wallahi shi din ne.
Wallahi ko yana sallame shi.
Wallahi Wallahi din ne.
Allah sai na sallame. Allah yana sallame shi.
Shi
Cancanta, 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 cancanta.
Lami!
Na malam.
Ina wannan Lami?
Ta fita.
Ƙarya kike yi. Wallahi ko ki gaya mun inna wallahi ko kuma nan ki ne duk ya ɓaci.
Yanzu za ta je ta dawo, malam.
Ƙarya kike, munafika Allah ta'ala. Ai yanzu aka bar labarin, dan haka ne dawo gidan. Yanzu na aka bar labarin cewa an ganta da jaka a bayan gari ta zo da ta yi haka. Shi sai dawo gidan.
Haba malam, na ce maka za ta je ta dawo yanzu.
Lalle kuwa, wato ba ki riga abin da nake miki ba kenan. In ba ki gaya min ba, yau da ni da ke sai da Allah ya raba miki a gidan.
In Allah ya yarda ma babu komai insha Allah.
Kin ga idan ba ki gaya min inna wani ya ki ba, yau wallahi shika uku sai na rafka miki shi. Tab! Wallahi sai sake ki a nan gida.
Haba malam.
Wallahi sai sake ki. Abu ke gaba kenan ko? Ba ke gaba kenan ko? To za ki gani, bari ki gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan wani irin masifa ne na malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ka ganar da shi.
Sai ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mu mai suna YID Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwa muku.